Yanzu in ka duba a nan Niger State,
Na'am.
Gwamna Umar Bago, shi ma kusan za ka ga yanzu a waɗannan kwanaki duk ana ta kai komo, sai da ya ba da wasu shawarwari ko umarni a matsayin shi na shugaba.
Na'am. Na'am.
Cewar dole a yi wa'azi da hikima dai ya yi jawabai ne ina ganin kala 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 kala.
Na'am. Na'am.
Gaskiya duk na ga sakonnin, amma dai akan wannan na wa'azi akan sa ne za mu yi magana.
Na'am.
Ya ce duk wanda ba zai wa'azi da hikima ba ko zai wa'azin da zai kawo tashin hankali, har dai ya ambaci wasu da wani su, sai ci to lalle a rufe masallacin shi, kuma maybe in ya tsaurara za a iya kama shi.
Na'am.
To amma wasu sai suna ganin su ba su ji daɗin wannan abu, amma gaskiya na ga akwai wasu masu basira, akwai wani ɗan zamfaran a Zamfariyu, shi ma ya yi jawabi mai kyan gaske.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Abuja ke zaune amma ɗan zamfaran mu ne, shi yayanin mu ne, malami ne.
Na'am. Na'am.
Jawabin sai ya yi kyau, wanda ya yi adalci a cikin jawabin. Amma wani malam, ya kake kallon wannan abu, kuma menene shawara ka ga shi kansa gwamna da sauran al'umma baki ɗaya?
To, a nan da yake na saurari abin da shi mai girma gwamnan jihar Niger ya faɗa. Wato kuma ya yi wannan magana ne a fadar mai martaba Sarkin Kagara.
Na'am, ni fa ce wannan wace fada ce?
Fadar mai martaba Sarkin Kagara.
Na'am.
To kuma abin da ya jawo ya maganar, wato kafin zuwan shi Kagara, yankin Kagara kamar yadda ka sani yana ɗaya daga cikin wuraren da ba a cika samun tsaro ba a jihar Niger, musamman ƙauyukan wannan yanki na masarautar Kagara.
Na'am.
In ka tuna ai Kagaran nan tana da wata makarantar sakandare ta kimiyya wanda a shekarun baya aka je aka kwashe ɗalibai.
Na'am.
Ka tuna a Kagara.
A nan ne. Na'am.
To wannan yanki kasan a cikin akwai mutane wanda suke haifar da rashin tsaro a ƙasar nan, musamman a yankin arewa, a yankin arewan kuma a kaman jihohin Kebbi da Niger da kuma wani ɓangare na jihar Kaduna da wani ɓangare na jihar Zamfara, wanda su sunansu musamman da kuma Sokoto ma, jihar Sokoto, sunansu da aka sani shine Lakurawa. Su kaga akwai wasu 'yan ta'adda wanda ake ce musu Boko Haram. To su wayannan akwai kuma wasu 'yan ta'addan da ake ce musu 'yan ISWAP. To su wayannan sunansu Lakurawa.
Lakurawa, na'am.
Sun fara bayyana ne da tsanani sosai a jihar Kebbi. To da yake kasan daji suke bi, to har suka zo jihar Niger, inda kasan jihar Niger na da iyaka da jihar Kebbi.
Ƙwarai da gaske.
To a cikin wa'azuzzukan da suke yi suna kafirta Shehu Dan Fodiyo.
La haula wala quwwata illa billah.
Sannan kuma suna zagin Salatul Fati. Su Lakurawa.
Na'am.
To saboda haka mai girma gwamnan jihar Niger, maganar da ya yi a fadar mai martaba Sarkin Kagara da su yake.
Na'am.
Wato duk wanda ka ga ya ɗiba abin ya yafa, bai saurari kuma bai san dalilin yin magana.
Yin magana ba.
Da yake ka san Malam Abubakar, yawanci duk a kafar yaɗa labarai ne.
Kuma da malam ya haƙuri, wani abu dai malam, wani takarda ne ake cewa "If you don't know the full story, just shut up." Na shi kamar na yi rubutu akan haka na fassara shi da Hausa.
Yawwa. To ai wannan maganar da kai kuma ta yi daidai da Ƙur'ani, inda Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm
Na'am. Ilmun ba inna sam'a wal basara kullu ulaika mas'ula.
wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Na'am.
A taƙaice Allah ya ce kada ka bibiyi abin da baka sani ba. Ma'ana kakka yi magana, kakka samu matsaya akan abin da baka sani ba. Yawanci duk da suka ji wannan magana ta mai girma gwamnan jihar Niger, sun ji ta ne a kafar yaɗa labarai na zamani, wato wanda ake kira TikTok.
Kuma TikTok ka san yanke abu ake yi, ba sa shi ake gaba ɗaya ba tun daga farkon magana ka har zuwa ƙarshe, ana yanka ne kawai a sa. To saboda haka da mai girma gwamnan jihar Niger ya je Kagara, shi ne yake jawo hankalin Lakurawa cewa ai da Fatiya da Salatul Fati aka ɗaura auren mahaifansu, don me ma'ana za su dinga zagin Salatul Fati?
Wanda aka ɗaura ubanninsu da shi.
Yawa. Wato shi a nashi tunanin, shi mai girma gwamna da yake magana da Lakurawa, domin a masarautar Kagara dai babu wani malami a yanzu dai, ko da da an yi, babu wani malami wanda a zahiri daga cikin misali 'yan uwanmu musulmi ko ɗan izalar Jos ko ɗan izalar Kaduna, tunda da an manta da irin abubuwan da ya faru a baya. Yanzu ba abin da al'ummar musulmi muke nema irin haɗin kai.
Gaskiya ne.
Kowa ya yi amfani da fahimtarsa, kuma fahimtar da ba tasa ba ya girmama ta, kuma haka ake. To za ka ga Malam Bakar, wanne malami ne a cikin Kagara ya zagi Salatul Fati? Babu. Amma Lakura na yi duk inda suke, kuma ƙauyuka suke bi, saboda ba za su iya shigowa cikin gari ba tunda da bindigoginsu suke. Sai ƙauyuka su tilasta mutanen karkara, mutanen ƙauye dole su zauna su saurari wa'azin. To shine daga cikin abin da aka gaya mai girma gonan jihar Niger, masu wa'azin Lakura suna faɗa da kaza. To shine yayi wannan magana, kuma yake kira ga mai martaba sarkin Kagara, in za a samu ma wani masallaci da zai irin wannan wa'azin da zai jawo rarrabuwa al'umma, cin mutuncin juna da sauransu, ya rufe shi. Tunda shi mai girma gonan jihar Niger ya yi wannan magana ne a matsayinsa na babban jami'in tsaro na jihar Niger.
Na jihar Niger, na'am.
In ba haka ba, Malam Abubakar, an samu ci gaba. Kamar yadda na faɗa, zan maimaita, a Kagara wani malamin Izala Jos ko Izala headquarter Kaduna ne ke zagin Salatul Fati a yanzu? An wuce wannan.
An wuce wurin, gaskiya an yi nisa, an wuce.
Amma Lakura su suke wannan.
Kuma menene yasa mutum
Kuma suke kafirta Shehu Dan Fodiyo.
Wanda kaga ɓangaren Izala duka gaba ana kafa hujja da littafan Dan Huɗu.
Yawa.
Ɗaya, babu wani gaskiya ɓangaren Izala da sai dai ko yara
Ka gani? Babu abubuwa an wuce wannan.